Fatima! Fatima!
Na'am.
Tun ɗazu kuma ina jiran kin ki shigowa, lafiya?
Soso ne babu a cikin bayin ko sabulu?
Komai akwai, buƙatar wannan komai akwai, buƙata nake mu je ki ɗan cuɗa ni.
Wanki, kayan wanki ne kada zan cuɗa ka?
Ban gane ba, a'a, uban kayan wanki ne ba kayan wanki ba. Ban gane kayan wanki ba, ni a matsayina na mijinki yanzu menene to in mun shiga kin cuɗa ni?
Taɓi, wallahi ba zan ma wanka kana goɗe goɗe da kai ba, lallai.
Ke wai kin manta auren ki fa dai fa. Ke ni fa duk abin da yake mun fa ya ishe ni fa. Na fa gaji da wannan abubuwan fa, na rantse da Allah ba zai yi ba, wallahi tallahi. Zaman aure fa, ni mijinki ne fa, ke matata. Ko wai baki gane ba ne, wai ina ɗaga miki kafa ke har yanzu ke baki fahimta ba.
Taɓi. Sai in ma wanka? Wallahi ba zan yi ba.
To in baki mun wanka ba, wa zaki ma wanka a matsayin na mijinki? Lada ne, duk watsa mai ruwa guda ɗaya lada kusan 1000 ke samu. Kika cuɗa mu kuma ya kai lada 10,000. Ke baki kwaɗayin wannan ladan?
A banni da ladan yi ma girki ne shi ma.
To ni wannan bana so, bana so. Ni ko a restaurant zan iya cin abinci, ni wannan nake so.
Ta ai aljanna ma na iya samun a gyara ma gado da inda kake kwanciya.
Ban gane me yake nufi ba. Ke na rantse da Allah baki isa ba, wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi tallahi kuwa. Ke ba zan ɓoye miki ba fa, duk wani haƙuri na ƙare da komai da komai. Na rantse da Allah a 1,100,000 da kika zo min. In gaya miki ji. Kuma wallahi tallahi zan tada bari sai an biya ni. Ai ban ci nan muna nan ba za ta ci ni ba.
1,100,000?
Eh.
Sai ka ce mota.
To ko ma dai me je, tun daga na fara neman ki har zuwa yau duk abin da na kashe suna nan a rubuce. Wallahi da na ga abin nogo nogo, na rantse da Allah sai an biya ni.
Ni ba sai ka biya ni ayyukan da nake ma.
Ayyukan banza daga shara da washi aka kawo ke mun, na rantse da Allah baki isa ba. Wallahi yau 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 in dai baki cuɗa ni ba, wallahi tallahi ne ni da ke ne.
To ai sai in ga waye zai cuɗan nan ka sai a yi da kan nawa.
Wannan fa bata san zuru ba. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. An buga ma wannan ba a mata bayanin komai ba. Wankan banza, wankan wofi dama.
Ina gabatar muku da sahihin magungunanmu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da wa'annan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon suga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau, in Allah ya yarda duk mai buƙata ya mana magana.